Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Amisha, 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 Amisha.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar, ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A shekarar da ta gabata, na yi yaƙi da duhun kai. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali akan makarantu, inganta su da kuma abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan shekara kuma ina so in mai da hankali akan yaƙi da duhun dare.
Yawwa, dama shawarar da nake so in bayar kenan. Akasarin masu ayyukan miyagun laifuffuka sun fi aikatawa cikin duhun dare.
To in dai kuwa haka ne, samar da wuta da fitilu a inda suka dace wa Excellency yana taimakawa sosai wajen raya gari da kuma kawo tsaro a garin.
Na yarda da haka. Abin da ya bani sha'awa shine yadda jihar Niger da Borno suka kawar da abubuwa da dama na matsaloli sakamakon kawar da duhun dare.
Babban abin sha'awa ma kuma shine duka waɗannan jihohi guda biyu suna aiki ne da kamfanin nan na samar da energy na M Shawis Multi-Synergy Limited, kuma ina da contact da su.
Suna distributing transformers da kuma solar a duk inda aka buƙata a faɗin ƙasar nan. Daga an musu magana to matsalar ta kau.
A ina suke?
Eh, suna da office a Kano a number 204 a nan a Club Road, suna da branch kuma a Maiduguri a Baga Road.
Da ma State Mechanical Workshop da ke Niger State, akwai kuma a Abuja a Prince and Princess Junction da ke kusa da Irin.
M Shawis Multi Synergy Limited suna samuwa a lambobin waya kamar haka.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilun Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilin Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Aunty Jidda, where are you? Ki zo, mom na kiranki. Jidda! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda! Mom! Jidda! Mommy!
Kin san cewa ran ta ɓace ki, maybe ta je ta siyo sweet ne. All these children and the way they are.
To amma, ai muna da enough supplies of candy.
Eh, Probably she wants something else, something different.
Mom, Dad, Jidda is dead.
What do you mean she's dead? How?
I think she consumed poison. Tana bathroom.
What? Point? Oh my God! Oh my God!
Jidda, why? Jidda, kina so ki kashe kai.
Oh my God.
Kina so ki kashe kanki a mijinki ki bar iyayenki.
Jidda! Jidda, me yasa kike so ki mutu ki bar mu? Jidda.
Jidda, why?
Oh, Jidda, we're going to miss you. Kin san me zai faru? Please, just get her. Ku kawo ta, zan je in ɗauko motar. Ka. Quick!
Alkasim, duk yanda ake ciki dai kawai za dai mu yi magana kawai.
To amma kafin wannan, yanzu kai kaɗai kake zaune a gida, babu wani abu da ya kamata a yi?
To Alkasim, ya zan yi?
Hai. Amma duk haƙurinka da kawaicinka sai da Jidda ta ƙure ka jeje.
Ai ba za ka gane ba ne ai. Da a ce matsalar tsakanina da ita ne kawai, to na tabbatar da zan shawo kanta. To amma ya haɗa har da iyayenta a ciki. Kai ma kana magana kamar baka san, sai ka ce wani baƙo na. Ka fa san halin iyayen nan nata ba baka sani.
Na sani, tabbas na sani. Ba wanda bai sani sa ba. A ni ma shaida ne, ni ma ba fara kaina ba. Da jiji da kai ɗagawa wace iri ce ban gani a gurinsa ba. Duk mun sani.
Allah da ya kyauta. Ka gaida Abidan kawai.
To ba kuma saji. Ai sabe.
Shago, Shago, baka ci abinci bane naga kana ta gwagwuyan masara haka?
Alhaji, na abinci kuwa. Ai tun da Hajiya ta bar gidan nan ba wani abinci. Kai ma dai mamakin ka nake in ka dawo me kake ci a cikin gidan nan.
Zo ka karɓi yogurt ka sha. To, Hamidu kuma a daren nan. Yanzu haka wallahi Jidda ce take so ta sake ɓata min rai. Alo, Hamida?
Hello, yayi Jamilu. Hurry up please and come to the hospital. Jidda ta sha poison. Yanzu haka ba mu sani ba za ta rayu ba za ta rayu ba, we don't know. Kuma ta sha poison ɗin nan ne saboda kai, maybe there is something she wants to tell you.
Jidda ta sha guba?
Hajiya ta sha guba.
Ta sha poison. Just hurry up, kai sauri.
Kuna wani asibiti ne? Kai, Shago, maza buɗe min gate, buɗe min gate. Mu je, mu je, mu je ka buɗe min gate.
Alhaji, magana Rufai da biskit ɗin fa.
Maganar biskit ake ana maganar an sha guba. Mu je lalla, you idiot.
Kai
Wannan mutumin ne zai rena hankali. Kai, ba tsuntsu ba tarko. Allah sa hajiyar ma ta mutu wallahi huta. Nemo masara ta kawai.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta makale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta makale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nake zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Umma, yanzu haka ina kan hanyar zuwa asibitin kenan. Ai, wannan karin da yi wallahi zai yi wuya Jidda ta tsallake. Saboda ita mutuwar ce take gudu tana bin mutuwar, lalle lalle ita sai ta kashe kanta. Allah ya sa dai wannan karan kada wannan guban ya yi ajalinta.
Jiddana, ke ce mahaɗin ruhina, ki zauna mu jaddada ƙauna, ni burina Jidda mazauna babu kokwanto. Bana manta ki ko na fita, haya na gasgata, na shiga bana fita, to na zana je babbar wautar da zana yi. Barki a waje Jidda, na nan da ƙauna ta zagare na, kina jin kirana, ki amsa min ma'ana. Hello?
Jiddana. Oh, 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 oh.
Ta sha guba kika ce?
Kwarai da gaske. Haka Jamilu ya faɗa mu. Kuma ka san idan har abun bai tabbata ba, Jamilu ba zai faɗa ba. Ya ce kai yake ta nema bai same ka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ilaihi raji'un.
Wayar ta ce na saka caji. Ah, tana can saboda zan yi nazari, sai na ce bari in sa wayan nan a caji don kada a dame ni.
Haka ne.
Don gobe za mu je akwai da'awa, akwai taro da za mu yi. Na ce bari in yi nazari kafin gobe.
To Allah ya rufa asiri.
A'a. To wato so ta ta kashe kanta yarinyar nan kenan ko?
A to ta ma kashe dai kanta ko? Tunda ni na ji Jamilu yanda yake faɗa min kamar irin ta riga ma ta rasu ɗin nan ne.
Ta mutu?
To, wa ya sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. Yaran zamani me ke damun yarinyar nan ne?
Dai ba hankali.
Allah ka sa yarinyar nan bata mutu ba.
Amin ya Allah.
Saboda yarinyar nan bata san abin da Allah ya tanada wa wanda in ya kashe kansa zai samu ba.
Ƙwarai da gaske.
Da ta sani ba za ta yi ba. Shi lokaci ya tafi.
Amma ba dai asibitin za ka ko?
To wani asibiti yanzu in ka je me za ka yi asibiti kai ba likita ba?
Gaskiya.
Ai yanzu abu ɗaya ne kawai, sai dai mai mata addu'a. Allah Ubangiji ya kiyaye ta, Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma mu kira shi Jamilun. Abin da za mu yi kenan.
To shi.
Mu kira Jamilu. Mu ji yaya jikin nata ko?
To hakan ya yi.
Abin da ya faru kuma sai mu je gobe.
Professor, I'm so sorry. Na ajiye ka kana ta jira.
Please, talk to me about my daughter, doctor.
She will be fine.
What do you mean she'll be fine? Is she going to survive?
I'm sorry, Professor. Kasan I can't answer this question.
Doctor, what do you mean by that? Is she alive?
She took a small quantity of a poison. Not enough to cause serious damage. But I'm sure za ta tashi. Kuma dukkan organs ɗinta ba zai taɓu.
So what's the chance of survival?
70 to 30.
70 alive?
The 30.
Okay. So please, can I see her? Can I talk to her?
Ba za ka iya ganta yanzu ba sa. Sai dai in kamar gobe da safe za ka iya ganta.
Okay, doctor. Thank you.
Thank you so much.
Me yasa kika kira shi, Hamida?
Mom, she took poison because of him. Ya kamata a ce ya zo. Kuma mutuwa za ta yi, she should die in his presence.
Prof, what did they say? Saboda sun ce ba za su yi mana bayani ba, sai kai kaɗai za su yi maka magana.
Do not worry. She'll be alive.
Poison ne fa, Prof. No matter how little the amount is.
Yes.
Wallahi zai iya kashe ta.
But there are chances of survival. Ya ce maybe 70% ne chance in surviving. So, kar ku damu, do not panic.
Alhamdulillah.
Thank God. Jamilu?
Salamu alaikum. Hamida, ya jikin Jiddan? Hope dai bata mutu ba.
Ina ruwanka da mutuwata? Ko ta mutu ko ta rayu? What's your problem?
Ah, ba daddy. Na zo ne domin in duba jikin Jidda, in san halin da take ciki. Saboda ina son ta, bana so ta mutu akan wannan hanyar da ta biyo.
To hell with you. In dai akan magana ce da ka zo, get out of here. We don't need you here. Wawa kawai, sha sha sha, wanda bai san abin da yake yi ba. You caused everything.
Babu inda zan ci, ina nan dole sai na ga Jidda.
What?
Ko ma me zan iya yi, ba zan matsa ko ina ba, ina nan.
So you mean you have grown wings that you feel you can have an altercation with Prof? Right?
She's still my wife.
Shut that thing you call a mouth.
Wallahi a yanzu yanda nake ji komai ina iya yi akan Jidda. Komai zan iya yi wallahi akan ta.
Okay, saboda kai ƙanin ubanta ne ko me?
Har yanzu matata ce.
Ba ka sake ta ba?
Duk da na sake ta, har yanzu she's under my control. Yanzu haka in na ga dama na iya mai da matata. Daga nan wata 2 har 3 Babu mahalukin da ya isa zo mata da maganar aure, har yanzu mata ta ce. Ha?
Kai, get out of this place. Get out of this place. Ba na son sake ganin ka nan gurin. Ka gane? Bari in gaya maka wani abu kaji. In dai akan maganar Jidda ka zo, we don't need you here. Kuma ko da za ta kashe kanta in ta farfado, she's not going back to your house. Mun katse wani al'amarin. Ba kai ba ita.
Dad, ba inda za ina nan. Duk abin da ya faru da ita ai ku kuka jawo, ku kuka ja mata, ku kuka daura ta akan wannan hanyar da kuka daura ta. Ba ku ba ta tarbiyya mai kyau ba, ba ku ba ta cikakken ilimin addini ba. Kun bar yarinya ta tashi kamar yar Yahudawa, babu kwaba ba komai. Wace irin rayuwa ce wannan?
Hey, Jamilu, please stop it. Our parents tried their possible best in bringing us up. I won't tolerate you insulting them in my presence.
No. Allow him, let him say whatever he feels like saying. Ai ni ban san cewa shi mara kunya ba ne.
Wallahi ba inda zan, ina iya yin abin da ya fi haka, ina iya zama dan tasha in na ga za a tauye mun haƙi. Ha? A ba da Allah.
Seriously?
Eh wallahi.
Okay. Wato kin gane? In aka ce mutum dan iska ne. Ah, wannan iskanci ne. Iskanci ne wannan. Ka san wani abu ne, Jamilu? Come and slap me. Ka zo ka mare ni zaka iya.
Ni ba zan iya marin ka ba, Daddy. Kai ka san irin tarbiyyar da aka bani a gidanmu, ba irin wannan tarbiyyar bace. Kai ka fi kowa sani hakurin da nake da shi da kawaici da nake da shi, babu inda zan, ina nan a nan.
To baka isa ba, you have to leave this place this minute. Ka gane? Move. Ba ma buƙatar ganin ka nan. Go. Look at this almajiri. Ha, kawai sai an ba ka fuska. You have the guts to come here and start a confrontation. Ban ga laifinka ba, ka yi sa'a yanzu maganar Jidda ne a gabana ba zancen ka ba ne. I'll come back to you.
Assalamu alaikum. Ah, sorry Professor, yanzu ake gaya min abin da ya faru.
This almajiri of a boy, he's just here to constitute a nuisance.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data muni na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa!
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira dan masani.
Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsinsa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba, a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in kayi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba, kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda, sannan suna yin ledar fiya wota Kowane iri, in dai harkar samar da kilin mota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Kai, ni abin nan na bani mamaki. Wai ita wannan me take takama da shi? Duk wani faka na social media ta fi mu likes, ta fi mu followers. Gaskiya ƙawayena, ina son in san sirrin nan yau. Daidai gwargwado muna wanka muna kyau. Wai menene sirrin yarinyar nan ne wai?
Ni kaina abin nan yana damuna. Duk a cikin ƙawayenmu, hotunan ta ne kawai abin burgewa. Shi yasa tafi mu samun followers da likers.
Ashe kuma abun yana damun ku kenan. To amma wai menene sirrin nata?
Ba komai ba ne sirrin ƙawayena da ya wuce Khalifa Photography. A nan ake gwangwaje ni da hotuna na alfarma. Kunga, ku tashi mu je kuma in kai ku domin ku huce takaicin wannan gulman likers da followers da kuke ta yi.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa. A Khalifa Photography nake samun ingantattun hotuna, sannan na tashi kan ƙawayena kuma na burge mabiyana a dukkan social media handles ɗina. Khalifa Photography shine zaɓinmu.
Za ku iya samun mu a SMC Quarters, Unguwan Dosa, ko kuma namban mu kamar haka.
Fatima, idan dai auren na zaki ya zama lalle zaki yi shi Fatima, ba wanda ya dace ki aura sai ni.
Sabida me?
Saboda na fi kowane namiji son ki a duniya. Ni ne ya dace na aure ki, in saka miki, in goge miki baƙin cikin da mahaifiyata ta saki da 'yan uwana. Wallahi a yanzu haka Umma tana kuka da baƙin cikin abin da ta aikata miki a bisa kuskure. Wallahi Fatima, hatta ƙannena ga baki ɗayansu yanzu sun yi nadama. Wallahi Fatima, har yanzu na kasa yin wani aure saboda ba zan iya zama da wata mace a duniya ba Fatima idan ba ke ba.
Nasir.
Na'am Fatima.
Ni fa idan na bar rayuwa ba zan iya sake koma mata ba har abada. Yanzu Nasir, idan na ce zan koma gidanka kamar ina son in yi committing suicide ne. Tunda dai Allah ya sa mun riga mun rabu kuma na riga na yafe wa mahaifiyarka da 'yan uwanka. To dan Allah ka yi haƙuri ka manta da ni kawai.
Fatima, dan Allah Fatima, ina so ki tsaya ki saurare ni. Akwai maganar da nake so mu zauna mu da ke mai muhimmanci dan Allah. Fatima, dan Allah ko da ba za ki aure ni ba, ina so ki amince min in dinga zuwa ina ganin ki kafin lokacin da za ki auren.
A'a. Ka yi haƙuri Nasir, ka daure ka manta da ni.
Ba zan iya mantawa da ke ba Fatima. Ai ba maganar aure ne ya haɗa ni ba da ni da ke. Ina so mu ƙulla zumunci ni da ke, in san rayuwar da kike ciki. In dinga baki shawara har zuwa lokacin da za ki auren ki Fatima.
Na san ka taimake ni a lokacin da nake neman taimako kuma har abada ba zan taɓa mantawa ba Nasir. Kuma haƙiƙanin na san ka aure ni ne domin ka taimake ni. Amma ina tsoron kada in zo in sake baka damuwa mu zo mu saba kuma in zo zan auri wani ka ji kamar ban maka adalci ba.
Fatima, kar ki damu. Ni dai ina so dan Allah ki amince min in dinga zuwa ina ganin ki har zuwa lokacin da za ki aure dan Allah.
To shikenan, sai da safe.
Na gode.
Mama?
Ashe dama kuna irin dogon waya haka da Nasir?
Yau ne kawai.
To idan kina son sa ki aure shi mana kawai ki koma can Kano.
Mami, na gaya muku har abada ba zan iya komawa gidan Nasir ba.
To me yasa kika kira shi yanzu?
Shi fa ya kira ni fa. Mami, na kira shi.
Yau yau fa kika yi welcome back. Har ya san lambar ki yana kira.
To ni dai mummy, yanda ya ce wa yana bibiyan layin a koda yaushe, ni kawai ina sa SIM card ko 5 minutes bai yi ba sai na ga kiran shi, kuma da yake kin san shi ya mun SIM card ɗin tun farko.
To Allah ya zaɓa miki mafi alheri.
Amin. Mummy, gobe zan fara zuwa makaranta.
Ina?
Islamiyyar da na fara zuwa kafin na gudu Kano.
Oh, good. Ya yi kyau. Ni dai kin san ina nan gidan tare da Malama Rabi'a. Tunda ba zan iya wuce ta.
Haka ne Mommy. Allah sa duk mu gama a sa'a dai.
Amin.
Aikin banza, aikin wofi. Kina nema ki kashe kanki akan wani can. Kina ƙoƙari ki committing suicide akan wani mutumin da bai damu da ke ba. Mutumin da yanzu kina mutuwa zai ci gaba da harkokin gabansa, mu ya ba mu da jimami.
Haba Prof. Ai sai mu gode wa Allah cewa ta yi surviving wannan abin. Abin da ya kamata mu yi shine mu kula da ita a hankali a hankali har za ta koma da ƙarfin jikinta.
Mommy,
Yes, Jidda.
ni fa ko yanzu na tashi, inda Jamilu zai ƙara aure to zan kashe kaina.
What? Jidda, kina da hankali kuwa? Are you in your senses? Ko da kin haukace ne ba mu sani ba.
Da lafiya ta ƙalau. Tunda na yi rayuwar aure da Jamilu, ba zan iya barin shi ya ƙara aure ba, sai dai in bayan raina.
Amida.
Yayi Jamilu, wai har yanzu baka tafi ba? Wallahi mom da dad ba sa son ganin ka a asibitin nan. Kai haƙuri, kai ma ka tafi mana.
Babu inda zani tunda har na kwana nan, wallahi sai na ga Jidda, babu wanda ya isa ya hana ni.
To amma kuma ba a.
Haba Jidda, me yasa za ki aikata haka? Da hankalinki? Kin san abin da kika aikata kuwa?
Oh my God, this man again?
Jamilu, don Allah ka taimake ni. Idan na maka wani laifi, na yadda na amince ka rabu da ni. Amma don Allah Jamilu, kar ka ƙara aure.
Ai, yanzu wai saboda zan ƙara aure ne kike nema ki kashe kanki?
Ko da ban kashe kaina ba, na tabbata zan mutu. Me yasa zan bari baƙin ciki da damuwa ya kashe ni?
Dadi, dan Allah da Annabi ku ƙyale ni. Akwai abin da nake so in sanar da ita.
Ba wani abin da ka sanar da ita, ka gane? Ba ma buƙatar ka a gurin nan. Get out.
A sanar da cikin mama. Alhamdulillah.
Barka ka dai.
Ya mai jiki?
Akaramakallahu, ai ga ta nan jiki yayi kyau. Da ke gubar ma ba wani sosai ta sha ba. Gashi na ta fara magana. Kuma ina hango ka, ina ofis a zaune, sai na hango fitowarka daga mota, sai na ce to bara in zo in rako ka.
Eh.
To shikenan akaramakallahu, zan koma sai ka fito sai a yi mata addu'a.
To doctor, na gode, na gode, insha Allah. Wannan kan ai dole ne, ai ƴata ce.
Sai ka fito.
To ne, sannu. Bismillah. Sannu Jidda.
Na'am Abba.
Ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya sauke.
Baka ji ba. Ka ganta ka gaida ita. Da Allah ka ɗauki wannan ɗan naka ku bar gurin nan.
Haba Profesa, kai me yasa baka da kara ne? To ba gurinka na zo ba. Gurin ƴata Jidda na zo. Ka ƙyale ta ta kore ni.
Ni ne mahaifinta, saboda haka ina da iko da ita.
Ai ni ma ubanta ne. Don haka ka ƙyale ni, akwai abin da ya kawo ni wajenta, ka ƙyale ni in gaya mata.
Please, ka bar shi mana ya mata addu'a. Ai in ka tuna wancan kwanciyar asibitin da ta yi, shi ne fa ya mata addu'a har ta dawo cikin hankalinta.
A'a, Malama Bilkisu, ai addu'a kowane bawa zai iya roƙon Allah kuma Allah ya amsa masa. Babu mamaki addu'a ku ce ta yi tasiri ba addu'a ta ba. A koda yaushe so ake bawa da ya zama yana da alaƙa da Ubangijinsa kawai shi ne. Allah ya sauƙe. Jamilu.
Na'am Abba.
Abin da nake so da kai, na ga a takura kake, idan ba sa son tsayuwarka a gurin nan ka je waje ka jira ni. Haidar. Kai ma jira ni cikin mota sai na fita.
Allah ya sauke. Allah ya kiyaye.
A
Downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla ai ne.
Ni da iyalina Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu. Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House ba ta bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Meye dalilinta na zuwa gida ta zauna tana cewa ba za ta koma gidan mijinta ba? Ai sai ka tambaye ta.
Matsala ne akan leda tsakar ɗaki. Leda ce mara kyau mara inganci, ko kujera ta ɗaga za ta gyara sai ta yage.
Yanzu ke saboda leda kika ce ba za ki koma gidan miji ba?
Kowa ya je ga kayan ɗaki na sai yayi son barka. Inda ne na kasu leda tsakar ɗaki ce an kama ita ba ta da inganci.
To kin ga, kwantar da hankalinki.
Wannan dalilin baba shi yasa na garzaya kamfanin IBM Diba International Limited na karɓo irin samfuran da suke da shi.
Wannan ita ce fa ledar da nake faɗa mishi.
Baba, wannan su ne kayan kamfanin IBM Diba International Limited.
Wannan kamfani sun yi ƙoƙari kamar yadda na faɗa. Wannan leda na yaba ta.
Suna da sola. Irin wadda ake sawa a manyan tituna, street light, kuma wadda ake haɗawa manya-manyan kamfaninnika da ƙanana.
Ita wannan leda cikakkiya ce, tana zuwa mita 30 cif cif, wanda idan ka ware ta za ta baka yadi 33.
Ga gidan nan, na fita hakkinka, dama na ce sai na kawo ka har ƙofar gida saboda na tabbatar na maka aikin kuɗinka.
Gaskiya ne kin cika alkawari. Sai dai ina so ki ƙara min wani taimakon don Allah.
Me kuma kake so?
Ki shiga cikin gidan nan ki mini iso. Ki faɗa wa Fatima cewa na zo. Amma don Allah ki faɗa mata cikin hikima. Ki sanar da ita irin halin da na shiga. Na dawo mata da kayanta ne da ta bari a Sufawa.
So kake in shiga a koron da jifa da duka?
Ya za su dake ki? Ke fa malamin asibiti ne. In ma laifi ne aini ne mai laifi. To dan Allah ki shiga ki sanar da ita.
To shikenan.
Na gode.
Eh, Alhaji, ba ku sallame mu.
Eh, ai mun ɗauko ka ne za ka zo da mu ka koma da mu garin Sufawa.
Na zata zuwa ne kawai.
A'a, zuwa ne da komawa.
Sai dai akwai jira fa.
Kar ka damu, ka ruɓanya kuɗin kaso biyu. Za a biya ka.
Shikenan, godiya nake Alhaji.
Ba damu.
Mama, jajjaga zan yi ko yanka zan yi?
Ai ina ganin jajjagawar ya fi ko?
Salamu alaikum.
Ai gwara a jajjaga. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Fatima, masha Allah, na ji daɗin ki haka. Ina wuni?
Lafiya lau.
Sister.
Fatima, baƙuwa muka yi, wace ce?
Ai, nas ce daga Sufawa, ita ta jinyan Fatima.
Allah sarki.
A asibiti ɗin nan.
A eh, sannu da ƙoƙari.
Mubaraka, lafiya? Wallahi na ji tsoron ganinki.
Tsoro kuma? Ni ce fa Fatima.
Ai duk abin da ya shafi Sufawa kwata-kwata ba na son in ji shi, wallahi ko suna aka kira sai gabana ya faɗi.
Allah sarki, dan Allah ki daina jin tsoro.
Haba Jidda, wace irin zuciya kike da ita ne? Ke wani irin tunani ne ke ku ibujiro miki haka? Me yasa kika yanke hukuncin ya kamata ki kashe kanki? Akan me?
Ina so na kashe kaina ne in yi maganin damuwar da take cikin zuciyata. Ba na son ranar da za ta zo in riski Jamilu zai ƙara aure ina raye.
To yanzu ke ganin ki idan kika kashe kanki kin yi maganin damuwar da take damun ki kuma kin huta?
Zan yi irin yadda Fiona Boy ta yi ita da Alex.
Wa?
Zan yi yadda Fiona Boy ta yi ita da Alex. Da ya yaudare ta, kashe kanta ta yi ta huta da baƙin ciki.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Prof, wace ce Fiona?
Oh, well, ita Fiona Boyd wata ce wadda ta zauna a unguwar da muka zauna a Edinburgh a Scotland.
Ashe bata manta da labarin Fiona ba.
Allahu Akbar. Ke kuma Jidda da labarin wannan Fionan kike koyi.
Alhaji Garga.
Fatima, dan Allah ki taimaki mutumin nan.
Wallahi yana so ne ya nemi gafararki kuma ya ɗebo miki 'yan kayanki ya taho miki da su.
Ba na son kayan kuma ba na son ganin sa. Haba sis. Ke ma ya kamata ki tafi. Sai ka ce ba da ke aka yi jinya ta asufawa ba?
Ni ne kan, amma dai.
Amma me? You're so heartless. Yanzu wannan mutumin shine har za ki rako shi gidan nan wajen Fatima? Just get out. Ki maza ki fita daga gidan nan.
Momi, ya zo ne fa don ya nemi gafaranta.
Baiwa Allah, menene sunanki?
Eh, Mubaraka.
Ke ce kuma da gaske kika yi jiya Fatima a Sufawa?
Eh, ni ce.
Kuma amma kika rako wanda ya azabtar da ita hannan? To ke kuwa nawa ya biya ki?
Kawai tausayinsa na ji. Kwabo bai bani ba.
To kin ga, ki koma ki je ki ce masa da Allah ya haƙuri domin ba zai samu ganin ta ba. Ke ma kuma daga can in kika gaya masa da Allah kar ki da kin ji ko ki wuce daga can.
To, kayan kuma fa?
Ba mu so. Tafi.
Ba na son kayan. Za ki iya tafiya.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na taki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na ga ke kina cin abinci kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka kullum ne suke buga wasa. Na rasa yadda zan yi. Abokina, eh? Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ƙi, na yi na yi in sira ta ta ƙi siya. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin raba gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya, ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54.
Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa karce mun wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan fiya wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Salfa mana.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Doro Soft Data?
Kwarai kuwa, Dorosoft Data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
To bari in gaya miki, nassin Alƙur'ani ƙarara ya yi magana akan kisan kai. Mutum ya committing suicide, Alƙur'ani ƙarara ya gaya mana. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman. Allah ya gaya mana kar ku kashe kawunanku. Allah yana mai rahama ne gare ku. Ba dalilin da zai sa mutum musulmi da ya yarda da kaddara mai kyau da mara kyau ya shiga wata masifa har ya kashe kansa. Kai ko a yaƙi na ɗaukaka addinin musulunci shine dai ƙarshe a maganar shahada ko to ko a wajen yaƙin ɗaukaka addinin musulunci aka ji maka rauni, raunin nan ya dame ka ya dame ka, ka kasa haƙuri ka samu mutuwa daga Allah, ma'ana natural death, ka ga ka kasa jurewa raɗaɗin zafi, ka ɗau makami ka kashe kanka, ka mutu ɗan wuta, baka mutu shahidi ba. Haka kuma ya zo a sahihaini a hadisi na 5700, Buhari ya gaya mana. Sannan kuma ya zo a Muslim a hadisi na 110. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wanda duk ya ɗau wani abu ya kashe kansa da shi, haƙiƙa za a yi masa azaba da wannan abin ranar alkiyama. Kuma wannan hadisin sahihaini muttafaqun alaihi ya kawo shi ma.
Wayyo Allah, Aunty Jidda, you are so lucky.
Lallai we are all lucky, Hamida. Ai a hadisi da Aba Huraira ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dalla-dalla akan mutumin da ya kashe kansa. Ya ce me duk wani mutum da wani abu ya same shi na damuwa ya hau kan dutse ya faɗo ya kashe kansa, to lallai Allah zai saka shi a cikin wuta, kuma za a saka wannan dutsen a cikin wuta, ya hau ya faɗo, ya hau ya faɗo, a haka zai dawwama. La ya mutu fiha wa la ya haya. Me amfanin wannan? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wanda ya samu kansa cikin damuwa ya kurɓi ruwan guba ya sha ya kashe kansa, zai kasance a cikin wuta, zai ci gaba da kurɓar wannan ruwan gubar, haka zai dawwama yana sha yana mutuwa yana dawowa.
So even the hadith mentioned the poison?
Kwarai da gaske, ai ba abin da addinin musulunci ya bari. To bari in gaya miki Jidda, idan har Allah ya sa kika rayu biki mutu ba sakamakon wannan guba da kika sha, to ya kamata gaba ɗaya mu gode wa Allah. Wajibi ne kuma ki ta istighfari kina gode wa Allah sakamakon Allah bai ɗauki ranki silar wannan gubar da kika sha ba, dan da yanzu kina nan a cikin wutar jahannama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba daidai ba ne, ki kula ki kar ki fitar da kanki daga addini ki sa kanki a masifa. Allah ya sauwaƙe. Haba Jidda. Haba.
Haba Jidda, a zamantakewa ki da Jamilu, ai na san ya kamata a ce ya sanar da ke haramcin wannan abin da kika aikata da kuma haɗarin da yake ciki.
Wallahi Abba, mantawa nake da komai. Ina son Jamilu. Ina matuƙar kishinsa.
Bro, wallahi ya kamata a nemi ilimi na addinin Musulunci ko don 'ya'yan nan namu. Kaga idan muka ba su da ilimin Turawan yamma da tunani irin nasu, wallahi za mu cutar da kanmu, za mu cutar da su, za mu wayi gari ranar alkiyama tare da waɗannan Turawan na yamma.
Ah, Sheikh, kar mi haka da kai. Ka gane? Ban taɓa kawowa a raina cewa ko ita Jidda ko Hamida za su taɓa kawo tunanin wani suicide don sun ji labarin Fiona Boyd ba.
Please Malam, a taimaka mana. Kafin shigowanka ta ci alwashi cewa ko da ta samu sauƙi, ita sai ta sake gwada kashe kanta. Please Jidda, don't do this.
Wai daga mutum ya samu kansa cikin wata damuwa ko wani ciwo ko talauci, sai ga wai mafita shine ya haƙura da duniyar ya tafi ya je ya kashe kansa. Wannan rashin imani ne. Mu bambancin mu da su shine addinin mu ya gaya mana mu yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Ita mai kyau in ta zo alkhairi ce, ita mara kyau in ta zo kafara ce. Rayuwar musulmi ai babu asara. Wai su Turawa fa a tunaninsu wannan abin shine hutu. Wani lokacin ma abin mamaki, ɗan uwa ko ɗa ko uba shi zai sa hannu a takarda ya yadda mutum ya kashe kansa. Saboda su ba a sanar da su yadda da ƙaddara ba. Su duniya kawai suke kallo. Haba, yanzu ke Jidda, abin mamaki, abin yana damuna, baki taɓa ɓata min rai irin wannan ba. Wai ki sha guba, wai ki kashe kanki kawai wadan kina son Jamilu. Eh, dan kawai kina son Jamilu. Soyayya hauka ce, wai ko dan Jamilu zai ƙara aure? To sai me?
Abba, masifa ce sosai a gurina Jamilu ya ƙara aure. Jamilu bai auri wata.
Keep quiet.
To masifa banda abinki ta kai wanda ya kai ya rasa iyaye, ya rasa dangi. Eh, ta kai wannan? Ai ba abin da kuma ka rabu da Allah, ka rabu da Annabi. Ba duniya, ba lahira, ba iyaye, ba dangi. Ke me kika shiga, me ya same ki? Akwai wanda yana nan an kashe uwarsa, an kashe ubansa, an ƙona kantinsa, an kashe 'ya'yansa, an kashe zuriyarsa. Amma haka ya fawwala wa Allah al'amari kuma ya haƙuri ya karɓi ƙaddara. Ke ki ce me in ke ce?
Look, Sheikh, na fa san cewa suicide in Islam is totally prohibited and the punishment is hellfire.
Ni dai saƙon da na zo miki da shi kenan, ki sani wallahi in kika kashe kanki wuta zaki, kuma ba wanda ya isa ya hana ki shiga wutan nan domin hukunci ne daga Allah. Saboda haka ni dai ina gaya miki ki yawaita ambatan Allah idan kin ji zuciyarki tana zafi akan abin da kike so, domin da ambatan Allah ake rarrashin zuciya. Yawwa, wajibin musulmi ne mumini ya yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wannan shine saƙona gare ki. Allah ya sauke, ni zan tafi. Prof.
Alhaji, mu tafi kawai, wallahi ganin Fatima ba zai yi a yau ba.
Ba zai yi a yau ba.
Kawai ka bari sai wani lokacin.
To gashi ki koma ciki, ka mayar maka ba ta kayan.
Kayan ma sun ce ba sa so.
Ba sa so?
To sun ce ba za su karɓa ba.
Ba za su karɓa ba? Yawa, barkan ka dai.
San da zuwa.
Anya wannan ba wajen Fatima ya zo ba kuwa?
Gashi kusan kowa kin wanda ya rasa. Ai wallahi da za ta samu irin wannan da ta huta takaicin auren irin ku da ta yi.
Ni za ki kalla ki rinka faɗa min irin wannan magana? Kai direba, ta da motar mutum.
Ai wallahi ba za ku tafi ku bar ni a nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Adnan.
Wallahi ina ga ina da matsala kan abu ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da suka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga yalla bai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bil a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa egg jam da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge
Jiddana, ke ce mahaɗin ruhina, ni burina Jidda, mazauna babu kokwanto.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya, Allah ne ya.
Zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta. Amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin sosai a tsinci hauka ma. Ba a sha